Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa sojoji sun cafke mai yi wa mayaƙan Boko Haram tsegumi akan ayyukansu. Mutane 12 ne suka rasa rayukansu sakamakon gobara a Benue. Za ku ji cewa Buhari ya yi haƙuri da mutane da yawa, in ji gwamna Masari na jihar Katsina. Bangaren labarin ƙetare, an kashe fararen hula a wani hari da 'yan bindiga suka kai a yammacin Nijar. Labarin wasanni kuwa, Atletico ta ƙara yi wa Real Madrid nisa a teburin gasar La Liga bayan da Getafe ta riƙe ta canja ras. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta da ke aiki ƙarƙashin Operation Lafiya Dole sun cafke wani da ake zargin yana yi wa Boko Haram leƙen asiri akan sojojin ƙasar. Ayyukan leƙen asirin mutumin da aka cafke da abokan aikinsa na da nasaba da harin da 'yan ta'addan suka kai wa sojoji a yankin Kamuya na jihar. A kwanakin da suka gabata ne mayaƙan Boko Haram suka kai harin kwantar bauna akan sojojin da ke sintiri a yankin Kamuya. Sai dai sojojin sun yi ikirarin daƙile harin, amma ba su bayyana adadin waɗanda suka jikkata ko rasa rayukansu ba. A wata sanarwa da kakakin rundunar sojin Birgadiya Janar Muhammad Yarima ya fitar, ya bayyana sunan mutumin da Modu Ari. Sanarwar ta kuma ce mutumin da ake zargin ya amsa cewa shine yake tsegunta mayaƙan Boko Haram yadda sojoji ke gudanar da ayyukansu da kuma wurin da suke. Yarima ya kara cewa har yanzu ana ci gaba da bincike domin gano inda masu ba da labaran cikin gida waɗanda aikinsu ya jefa rayuwar sojoji cikin haɗari suke akan iyakokin yankin Timbuktu Triangle. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara a fagen yaƙi da ta'addanci a yayin da ta harbe wasu 'yan fashin daji shidda a wani ɓata-kashi da ta yi da su a ƙauyen Kagarko na ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Niger. Wani rahoto ya ce wasu 'yan fashin daji da dama sun tsere da raunuka na harsashin bindiga inda suka bar baburansu a baya. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun yi kicibis da ƙarshen su a hannun jami'an 'yan sandan da suka yi musu kwanton ɓauna bayan samun rahoto akan ayyukan da suke gudanarwa a yankin. Wata majiya ta bayar da shaidar cewa take 'yan daban dajin huɗu suka mutu, inda daga bisani kuma aka tsinto gawar su biyu a wata gona. Wannan lamari na zuwa ne bayan kisan wasu sojoji biyar da jami'in ɗan sanda guda ɗaya da 'yan daban dajin suka yi a ƙauyen Allawa makonni 3 da suka gabata. Sai dai neman jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Wasiu Abiodun ya ci tura, kasancewar bai amsa kira da saƙon karta kwana da manema labarai suke aikewa wayarsa ba. Rahotanni daga jihar Benue sun ce mutane 12 ne suka rasa rayukansu sakamakon wata gobara da ta tashi a sanadiyar fashewar tankin mai a ƙaramar hukumar Agatu. A rawaito cewa tankar man ta faɗi ne akan hanyar Oshibodu zuwa Obaji ranar Lahadi, inda man da ke cikinta ya kwarara kafin kamawa da wuta. Shaidu sun ce motar wacce ta faɗi da misalin ƙarfe 1 na rana sakamakon shanyewar birki ta kama da wuta kuma ta laso wasu shaguna da gidaje da ke kusa da wurin da haɗarin ya faru. A rawaito kwamandan hukumar yaƙi da haɗura a jihar Yakubu Muhammad na cewa motar ta ƙwace ne daga matukinta, abin da ya sanadiyar haɗarin. A cewarsa, daga cikin waɗanda suka mutu akwai maza takwas da mata uku tare kuma da jariri guda. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi haƙuri da mutane da dama a ƙasar nan. Cikin wata hira da gidan talabijin na TVC, Masari ya ce yayin da wasu shugabanni suka gaza jurewa sukar da ake musu, Buhari ya jima yana hakan. Masari ya ƙara da cewa Buhari bai gaza ba wajen cika duk alƙawuran da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe, yana kuma bayyana jam'iyyar APC a matsayin abar dogaro ga 'yan Najeriya. A cewar sa, duk wanda yake cewa farin jinin jam'iyyar ya ragu to ya bari a lokacin zaɓe mai zuwa, yana mai cewa yadda APC ke ƙara amsar mutane ya nuna wannan zargin ba daidai ba ne. Ƙarfin cutar coronavirus na ci gaba da raguwa a Najeriya kamar yadda alƙalman hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa wato NCDC suka nuna. A yanzu an shafe fiye da mako ɗaya kenan ba tare da cutar coronavirus ta yi kisa ba a ƙasar. Haka kuma jimillar masu kamuwa duk rana na ci gaba da raguwa saɓanin yadda ake samun dubbai ko ɗaruruwa a baya. Jimillar mutane 2,061 cutar ta kashe tun bayan ɓullata a Najeriya, kuma tun Lahadin makon da ya gabata zuwa Lahadin jiya ba a samu wanda ya mutu sakamakon cutar ba. Alƙalulan da NCDC ta fitar a ranar Lahadi sun nuna cewa an samu ƙarin mutane 26 sabbin kamuwa da cutar, inda yanzu adadin waɗanda suka harba a ƙasar ya kai 164,233. Sai dai duk da haka, NCDC na ci gaba da gargaɗin al'ummar Najeriya akan ci gaba da kiyaye matakan kariya da mahukuntan lafiya suka shari'anta na bayar da tazara da ƙauracewa shiga taron jama'a, wanke hannu da sabulu akai-akai ƙarƙashin ruwa mai gudana ko kuma a yi amfani da sinadarin tsaftace hannu. Ta kuma tunatar da muhimmancin sanya takunkumin rufe fuska, inda take ankarar da al'umma akan cewa mafi akasari masu ɗauke da ƙwayoyin cutar ba sa nuna wasu alamu da za a iya ganewa a cikin jama'a. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta musanta wata takarda da ke yawo a kafafen sada zumunta wadda ke cewa jam'iyyar ta dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da takwaransa Babangida Aliyu na jihar Niger. PDP ta ce ba za ta amince da irin waɗannan ƙaryace-ƙaryacen ba waɗanda za su iya kawo hargitsi a cikin jam'iyyar ko kuma su haifar da rikici tsakanin mambobinta. Cikin wata sanarwa da PDP ta fitar a shafinta na Twitter ta ya ce akwai wasu ƙa'idoji da kundin tsarin jam'iyyar ya tanada gabanin dakatar da duk wani mamba. Jam'iyyar ta shawarci shugabanninta a jihohin Kano da Neja su haɗa kai wuri guda su kuma yaƙi irin waɗannan bayanan da za su iya kawo rabuwar kai a lokacin da 'yan Najeriya ke buƙatar jam'iyyar. To kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa akalla fararen hula tara ne suka rasa rayukansu a wani harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Giyagoro a yankin Tillaberi. Rahotanni sun bayyana cewa mahara sun farwa mutane ne a makabarta, yayin da daga bisani suka buɗe wuta ga wasu mazauna ƙauyen. A baya-bayan nan dai mahara sun zafafa kai hare-haren yankin Tillaberi da ya haɗa iyakokin ƙasashen Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso. A cewa wani rahoto, tun daga farkon wannan shekara akalla mutane 300 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare uku da aka kai a yankin, sai dai har kawo yanzu babu wata ƙungiyar da ta fito ta ɗauki alhakin kai hare-haren. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Real Madrid ta tashi banza da banza tsakanin ta da Getafe a karawar mako na 32 a gasar La Liga da suka fafata ranar Lahadi. Da wannan sakamakon, Real tana ta biyu da tazarar maki 3 tsakaninta da Atletico Madrid, wadda ta casa Elba da ci 5-0. Real Madrid ta buga wasan ba wasu manyan 'yan ƙwallonta sakamakon jinya, wasu kuma sun kamu da cutar corona sun killace kansu. Barcelona mai kwanton wasa tana ta uku a teburin gasar Sipaniya da maki 65 da tazarar maki 2 tsakaninta da Real Madrid. Ranar Asabar Barcelona ta lashe kofin farko a bana, inda ta ci Copa del Rey kuma na 31 a jimilla, ba wadda ta kai ta yawancin kofina a tarihi. To da labarin wasanni kuma kuka kama ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ya tace mana labaran na yau. Ni ne Siba Adam Idris na karanto, nake cewa da fatan za mu ci gaba kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.